Muslim bayan ya tara littafin shi Sahih Muslim, ya tara shi, ya tara, ya tantance hadisan duka iyakan ilimin shi, ya ce sai na ɗauki littafi na kaiwa malami na Abu Zur'a, in ka duba mu. Yace da ya duba littafin nan sai Abu Zur'a ya mai ya sassoke wasu hadisai. Yace duk wanda Abu Zur'a ya ishara gare shi sai na ɗauke shi na watsi da shi. Bai tambaye shi ba me yasa, matsala ne fi sanad, matsala ne fi diraya, bai tambaye shi ba, amma ya san ya fi shi ilimin hadisi. Kun gane? To abin da wancan malaman suka tantance muna almuwatta, an tantance su ne, an cire abin da za a yi aiki da shi. Sai yaushe wani yaro ƙarami daga baya za su zo sun ka ɗauko wayannan hadisai suna gyaggyara su kuma suna kawo fitina cikin al'umma. Bari in ba ku simple. Sheikh Albani Allah mai rahama ijtihadi yayi, amma I wish da yana nan da yanzu a nuna mishi wani abu da ya fahimta, domin fahimta Allah ne ke ba wanda yake so. Al'a'immal arba'a sun ce mata da zinarin su na ƙawa alhuli, la zakata fil huli. Mata suna ƙawa da zinari, ba zakka a cikin shi. Duk a'imma arba'a sun ittifaqi haka. Sai daga baya yanzu shekara 1400 wani malami ya ɗauko hadisan da su ba su yi aiki da su ba, wato hadisan da suka tsarahuha. Bari in cire bola yanzu, ku cire bolan. Tsarahuha suka yi watsi da su. Yanzu ya zo ya kawo ma mata balbala, ya ce duk macen da take da warwaro ko azurfa na kwalliyanta akwai zakka a ciki. Sai da malaman Hanabila suka tashi tsaye suka ce a'a, wayannan hadisan da kake magana kansu malamai sun yi ijma'i a bar su. Misali itikafi, inganta hadisan shi suka kai shi ga cewa ba a itikafi sai haram na Makka, sai Madina, sai Baitul Maqdis. Bayan malamai arba'an nan sun yi ijma'i duk masallacin da ake juma'a ana iya mai itikafi a cikin shi. To Sheikh Albani babban malamin hadisi na wannan zamani ya kutsa cikin hadisai ba tare da neman hasken na sama da shi ba, ya fito da irin wa'annan fatawa da ta saba ma imma. Sai gashi kuma ni ka zo ƙasan nan kaga yara suna kokayen shi, in shi ya yi tuntuɓe ya faɗi, kai me za ka yi? Ɓarna za ka kawo. Har sai ya zama salaf, fiƙihun salaf ɗin sai zama shi ne abun kunya, sai nasu ne kuma shi ne abun alfahari, su ne Ahlus sunna kuma suke bin salaf. Kun taɓa jin an ce wani malami as-salafi? Sai dai a ce al-maliki, ash-shafi'i, al-hanbali, Ibn Taymiyyah al-Hanbali, Ibn Hajar al-Shafi'i, Ibn Abdul Barr al-Maliki. Kun taɓa jin wani an ce as-salafi? To shine suka kawo kuma suna son su rusa salaf da sunan salaf. Wannan ba wai muna kiran wani wani ya sa salafi ba, a'a, muna nuna mishi ilimi don ya fita daga wannan bala'i. Ba inda zai kai mu, ba yadda za a yi mun sukan manyan malamai, mun ka goge fiqihun su da sunan hadisan so. Ba ku bani sake amfani da bola. Kun gane? Hadisai ne malamai salaf sun sa su bola, wai sai yanzu ya ɗauko su da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya cutar da al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne ake musu faɗa, ake musu faɗa, ba ku kai can ba. Sannan malaman hadisan kuma Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Akwai wani lokaci suka ce kai mu sa katanga kada wani ya sake ganganci.
Ya sake inganta wani hadisi. Malaman fuqaha su ma suka sa katanga, kada wani ya sake fitowa ya ce shi imam min a'immatul fiqh. Qurra sun sa katanga. Riwayat na Qur'ani an ce sun fi 100, amma mutawatira bakwai, amma mashura a cikin su 10, mashura bakwai. Kan wani ya sake fitowa da wata qira'a ta Qur'ani. An kulle. Duk an kukkulle ƙofa. Abin da ya rage muna kawai mai aiki. Aiki kawai ya rage. Ga risala gaban ka, kai aiki mu iya ma risalan. To me zaka je ka buɗe wa mutane littattafai na rikici, na rigima, na nazariyat? To abin da ya kawo haka shine risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani da sunnar shi. Wannan sunna kuma an riga an aikata ta, da shine saƙon da Allah zai muna hisabi, kuma ya iso muna. To.